Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masoya na kudu da arewa da gurma da ma wanda ban san su ba. Ni dai ba abin da ran ce sai dan ce mama na gode wa masoya, na gode ma Allah da ya bani masoyan nan. Da kuma an yi biki lafiya, an tashi lafiya, ba abin da ran ce sai dan ce na gode, Allah ya saka, Allah bar zumunci.
To yanzu da aka yi ajo, ina Ilele nufa?
Gaskiya ba inda na nufa an ba gida ba, gaban iyayena.
To me za ka je ka yi a gida?
Zan je.
Cewa yanayin yadda take yanzu.
Ka san ko kana da kyau ai sai ka kara da wanka. Dan je gida ne wajen iyaye a kara taya ni da addu'a, ni ma an kara yin addu'a in dawo.
To wasu za su ce za ka tafi da bashin da ake bin ka kenan?
Kai ka sani akwai dawowa.
Eh, amma bashin da ka ɗauka fa?
Zan dawo.
Buge-bugen da ka yi, kana nufin ka gudu kenan ko kuma?
Aba, wani na guda ina nan kan baka zan tafi nake, ban fasa ba, a yanzu ma aka fara wasan kawai, kai ne ka bari ga ikon Allah je gida in dawo.
Na ji ciyaman na dambe Na wannan yana ma ikirarin cewa kowa ya faɗi.
Haka ne, ba karya ba ne ba, duk wani gwani.
Faɗa da bakin kawai, da gaske ne?
Duk wani gwani alfarma annabi, in dai zai zo, in dai da yau a yau gobe, wallahi sai ya kwanta alfarma annabi Muhammadu, ba wai ba ne ba.
To da fatan dai ba tafiya za ka yi bayan ai ma ajo ka tafi gida kuma sai ka dawo kuma mu ga akuya ce ka dawo ba.
Ina, a inda na je gida na dawo alfarma annabi, duk wanda da haɗu ba ya darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To wani sako kake da shi wa guramaɗawa da arewatawa kan tafiyar nan da za ka yi?
A wannan tafiyan kawai in dai Allah kai ni lafiya na dawo, wallahi ba arewa ba gurma da kowa, wallahi ya buɗe idon shi. Sabon shekara sabon dambe, kai ka sani.